Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barkatu. Na mai saro na a yau ma ga ɗauki da wani katafaren gidaje mai tarin albarka, ko katafaren gida mai tarin albarka a cikin ƙwarai birnin Kano mu ta Dabo, garin musu ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a wannan unguwa ta mu ta Hoto da nan yan da ɗan uwana, cikin wannan rukunin gidaje masu tarin albarka. Kaga irin gidajen, dan uwana, wanda na tabbata kai daga naka ce masha Allah tabarkala. Ko ina nasa hanya ce, dan uwana, ka ganta, dan uwana, ko ina nan fararen makota ne, wanda na tabbata kai daga naka ce masha Allah. Kaga dai irin gidajen da suke gurin kenan, dan uwana, wanda na tabbata kai daga naka ce ƙwarai guri fa yayi albarka. Sannan dan uwa, wannan gida fa katafare nake ga maka, ga ɗauke yake da gurin katafaren space din parking din mota, dan uwana, da rijiya da ruwa, kuma ga tafka tafkan dakuna guda uku, ga katafaren falo, dan uwana, ga ban dakuna na zamani, dan uwana, wanda kai daga naka ce masha Allah tabarakallah. Ka gani ko, dan uwana, wanda na tabbata, dan uwana, gurin na fa ko da kuɗin ka, dan uwana, wallahi sai da raban ka, dan uwana. Na tabbata, dan uwana, ka gani wannan shine, dan uwana, a general public kenan, ma'ana ban ɗaki na kowa da kowa, dan uwana. Ka gani shi ko? Masha Allah tabarakallah. Wanda nake cewa dan uwa ba ya masa zaman wasa ba. Ga rijiya kuma da ruwa, ga dakuna tafka tafka guda uku gami da kicin na zamani da ban dakuna na zamani, ga rijiya da ruwa. Illa ka dan sa tankin ka a sama, dan uwana, ya daga maka ruwa, dan uwana. Kaga rijiyar da ruwa na ce maka, dan uwana. Sannan dan uwa, idan ne haka, dan uwana, zan baka dakunan ɗaya bayan ɗaya biyu a hankali, dan uwana. Kaga ɗakin farko kenan, dan uwana. A yayin da mai gurin kici yana buƙatar ₦4,300,000 ne, dan uwana, ₦4,300,000, amma da yiwuwar za a zauna a ɗan sasanta, dan uwana, in ragin bai fi ƙarfin sa ba, dan uwana. Haka kuma yake cewa insha Allah ta'ala. Haka sararin samaniyansa, dan uwana, ₦4,300,000, dan uwana, ga wanda Allah Ubangiji ya huwa cewa, dan uwana. Kaga ainihin ban ɗakin farko kenan, ka gan shi? Na ce maka, dan uwana, guri fa ya albarka. Ka gan shi ko, dan uwana, wanda na tabbata kai ga ce masha Allah tabarakallah. ₦4,000,000, dan uwana, da 300,000 ke cewa, dan uwana, amma fa da za a zauna a sasanta cikin hukuncin Allah. Sannan in ya kuma, dan uwana, zan baka ɗaki ɗaya bayan ɗaya guda biyu a cikin gidan kenan bayan wannan na uku. Ga kuma kicin ɗinsa, na ce maka ga rijiya da ruwa, dan uwana. Ubangiji Allah ya kawo mai rabo da gaggawa, Allah ya tabbatar da alkhairi. Kaga kicin ɗinsa kenan, dan uwana, ka gan shi ko? A kicin ɗin, dan uwana, tun daga sararin samaniya har zuwa kan sansa, dan uwana, ba a yi masa zaman wasa ba, dan uwana. Kaga wannan shine kicin ɗinsa, dan uwana, ka gan shi ko? Kaga kicin ɗin, dan uwana, na tabbata ko da kuɗin ka, dan uwana, wallahi wurin nan sai da rabanka. Sannan idan ne haka kuma zan baka ainihin katafaren falo da ventilation, dan uwana. Kaga katafaren falon kenan, dan uwana, ka gan shi? Kaga katafaren falon, ka gan shi ko, dan uwana? Ka gan shi? Masha Allah. Ga kayan aikin sa ma ana ta fama, dan uwana, yan rago da ba dan ƙara sabon za ka ƙarasa shi, dan uwana. Saura gilasai ga sunan su ma a ciki, ka gan su can gilasan, ka gan su nan a baya, dan uwana, kawai makalawa za a yi. Sannan ga sararin samaniyansa, dan uwana. Amma na ce mai gurin fa ya ce yana buƙatar ₦4,300,000, dan uwana, ga wanda Allah ya huwa cewa insha Allah ta'ala. Mai neman ƙarin bayani kuma sai tuntuɓe ma kan lambobi kamar haka: 070 67 333 411, dan uwana. Ita ce lamba wai da za a iya tuntuɓe ma kan wannan gida.